Ɗaya ƙasa, ɗaya mutum, ɗaya makoma. Me yasa ba a goyi bayan kare haƙƙin Palestine ba? A shekarar 1948 aka fara yaƙin Larabawa da Isra'ila ta hanyar ƙasashen Larabawa. Sojojin Falasɗinu sun shiga cikin wannan rigimar musamman a matsayin martani ga ayyukan sojojin Isra'ila mamunta da kuma rashin adalci da aka ji. Ɗaya, ƙasashe kamar Amurka da sauran ƙasashen Yamma na da manyan buƙatu na tattalin arziki da dabaru a gabashin tsakiyar duniya, musamman game da albarkatun mai da gas. Wannan ya sa aka fi mayar da hankali ga waɗannan buƙatu fiye da buƙatar Falasɗinu. Biyu, kafa jihar Isra'ila a shekarar 1948 ta samo asali ne daga ƙungiyar Zionist wadda ke da dangantaka mai ƙarfi da Amurka. Wannan tarihi ya taimaka wajen samun goyon baya daga ƙasashen duniya masu nuni da fahimtar kare kai na Isra'ila. Uku, an yi wa rigimar Isra'ila da Falasɗinu cikakken bayani a kafafen yaɗa labarai, inda yawancinsu ke ba da cikakken bayani kan ra'ayoyin Isra'ila da ayyukanta, wanda ke haifar da ra'ayoyin son kai game da rigimar, da kuma rashin goyon baya ga buƙatar Falasɗinu. Huɗu, an yi wa buƙatar Falasɗinu maganganu na nuna wariya ga Musulmi da Yahudawa, wanda ya janyo rashin goyon baya da kuma fahimtar cewa rigimar ta kasance cuɗanya tsakanin al'adu. Biyar, ƙasashen Amurka da yawancin ƙasashen Turai na goyon bayan Isra'ila, suna ba da taimako na tattalin arziki, soja, da diflomasiyya, wanda ke haifar da ra'ayin cewa suna da son kai ga Isra'ila, kuma suna da ƙasa da niyyar goyon bayan haƙƙoƙin Falasɗinu. Shida, shugabancin Falasɗinu na fama da rarrabuwa a cikin gida, wanda ya sanya ya yi wuya a gabatar da haɗin kai a tattaunawa da kuma wuraren duniya, ta haka ya sa rashin samun cikakken goyon baya daga ƙasashen duniya. Bakwai, ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya na Falasɗinu, kamar Hamas, ana zargin su da aikata laifukan take haƙƙin ɗan adam da ta'addanci, wanda ke ƙara haifar da ra'ayin cewa buƙatar Falasɗinu na da alaƙa da ta'addanci, kuma wannan na rage ƙarfi wajen samun goyon bayan ƙasashen duniya. Takwas, al'ummar duniya ta yarda da mafita na ƙasar guda biyu domin warware rigimar, amma mafi yawan lokaci ana mai da hankali ne kan tattaunawa tsakanin Isra'ila da hukumar Falasɗinu, maimakon magance asalolin rigimar ko kuma tallafawa haƙƙoƙin Falasɗinu.